Aminu J Town ya yi kaca-kaca da Anam da Amar. Jarumar Kannywood Ladidi Fage ta haukace. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake trending. Inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. A yanzu ya fito inda yake magana akan cewar Anam fa da Amar suna raina wa mutane hankali, bayan da Anam ta fito take magana akan cewar ita dai da hankalinta ba za ta ɗora ‘'yarta ko ɗa a masana'antar TikTok ba. Domin kuwa ai wannan zai iya kashewa ko kuma dai zai iya lalatawa ‘'ya'yanta tarbiyya. To hakan ne dai bayan wannan kalamai da ta yi, rikici ya ɓarke, inda har ta kai ta kawo Aminu J Town ya fito yana magana. Sannan za ku ga yanda tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood, wato Ladidi Fage, ta haukace, inda aka hango ta dai tana wasu irin abubuwa kamar dai babu hankali a tattare da ita. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
A dan uwarka, barin baka amsa daidai da irin bayanan da kai, saboda na ga bayananka sosai, kuma direct sako ne ka turo min kuma ya zo, to ni ma barin tura maka nawa. Dalilin da ka mun bidiyo shine na ce maka na ba da shawarwari dangane da bidiyo da kuke da matarka, saboda abin da na sani shine kai dan uwana ne, ina kallon ka kamar musulmi. Dama dai kuskure ne, akwai musulmi, akwai dan musulmi. Akwai wanda yana abu kana gani ka san iyayen shi ne musulmai, shi ba musulmi ba ne. Kayi maganganu da yawa. Na farko kayi maganan Allah ya raba ku da masu zuwa suna kulle matansa a gida, suna dukan su, ba sa ba su abinci. Sai magana akan muna cutan mutane. A kayi magana akan kun tara, mun tara gashi, na tara gashi kamar mahaukaci. Ka dai yi maganganu sosai kuma duka na kalla. To alhamdulillah, farkon abin da nake so in gaya maka shine, a duk abin da ka ɗauke shi matsayin wayewa, to gaskiya saɓani ne ga addininka na musulunci. In fa kai musulmi ne, duk wannan abubuwan da kake yi ka ɗauke shi matsayin wayewa ne, to ya saba wa addinin musulunci, haramun ne a addinin musulunci. Shawari na baka akan fito da matarka da kake. Ko ni nakan dan shiga page ɗinka, amma ni abin da yake kai ni ina zuwa ga duwawun matarka ne, saboda ya mun in tana tafiya haka kuna kwantin zaka ga yana rawa, ni abin na burge ni. Kuma in ta juyo haka nonuwanta na rawa, ni abin da ke kai ni page ɗin matarka kenan, kallon duwawunta da nonanta. Kuma in ina da rabo taran sai hannuna ya taba insha Allah. Ya ka ji magana? Na san bata ma daɗi ba ko? Matar aure ta sunna, ka ji wani yana cewa kazanta ya burge shi. To wannan abin da na gaya maka shine abin da dama yake kai mutane page ɗinku, kallon duwawun matarka da nonanta. Kuma akwai wa'anda sai sun ji muryar matarka suke jin daɗi. Akwai wa'anda har yanzu suna targeting Allah ya raba kai da ta sa aure ta, saboda ka gama tallanta. Eh, ka gama tallata matarka, ka gama tallanta matarka, ita ce abin neman kuɗinka. Eh, matarka ita ce abin neman kuɗinka, abin da ka bayyana kenan. Mu kuma shawari muka baka. Sannan ni da kake maganan wai muna bidiyo mu ce mu yan iska ne, eh, da gaske ne. Na rantse da Allah, da ganin ido na ƙasar dan iska ne, mara kunya ne ni. Na bar wasu abubuwa ne saboda kanne na sun fara TikTok, kuma na aihu, na girma da wasu abubuwa, ya kamata yanzu wani abu in bar ma yara mana, saboda ai ba girma na ba ne. To amma ina ganin kaman wasan kake so ni da kai, ni kuma a shirye nake. Eh, mara kunya ne ni, daidai kai mara kunya ne ni. Yauwa, idan ka fasa ubanka ya ci uwarsa, Allah ya tsine ma uwarka. Dan girman Allah mu fara wasan ni da kai, za mu ga wa zai sare. Yauwa, sannan billahi lazi kwanan nan zan recruiting yara, kuna yin bidiyo za su je su siffanta duwawun matarka da abin da nake so su faɗa. Kar ku daina don gutsun uwarka. Shawari aka baka, aka ce maka haramun ne, addinin musulunci bai yadda ka fito da matarka social media ba, babu kyau. Kana maganan wai mun kulle matan mu a gida ba mu ba su dama ba. Dama kan mu aure su mun gaya wa iyayensu cewa za mu iya ciyar da su. Ka gane ai? Idan ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Ni daidai da kai nake. Kuma kana maganan wai ba ma bin iyaye ko kuma me, kai daga ganin ci gaban da muka samu da nasarar rayuwa da yadda muke cin uwar irin ka mu zauna lafiya, kai ka san akwai kyakkyawan alaka tsakaninmu da iyayenmu. Wallahi abin da muke mu ci lafiya, in ba mu da alaka mai kyau da iyayenmu, tuntuni da an kai mu kasa. Amma duk wanda ya san mu ya sani, ba za mu fito mu cika baki wai mu muna da kaza da iyayenmu ko ni duk na fi ƙarfin wannan, na wuce wannan layin. Amma za ka ci gutsun uwarka idan ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. Yawwa, yanzu za mu yi wasanni da kai. Eh, muna nan ina jiran ka.
Hajiya Ladidi Fage, dole za mu gaya miki gaskiya, ko da a ce ita gaskiyar tana da ɗaci. Idan ɓera ɓarawo ne, daddawa ma tana da wari. Kafin na zo kan wannan maganar, a jama'a, jiya na yi bidiyo akan Hajiya Ladidi Fage, halin da take ciki, kuma daga jiya zuwa yau, alhamdulillah, bidiyo ya tafi viral, har ma mutum biyu sun kira ni a waya, wata hajiya Da kuma wani mutum, wani alaji, akan za su taimake ta. Kuma na kira ta a waya, na gaya mata cewa akwai waɗanda za su kira ki, da Allah ki ɗaga. Sannan kuma sakamakon wannan bidiyon, har yanzu a masana'antar Kannywood an sake tura min wani bidiyon ta na cewa bana wannan baiwar Allah fa muna taimaka mata, wallahi muna yi, amma ita ce ta kasa nutsuwa. Yanzu kun ga wannan bidiyon, kun gani ko? To kun ga wannan bidiyon, ba ga irin ta ba. Sannan kuma jama'a, akwai wani abokinmu a masana'antar Kannywood ɗin, Sani Kandi. Duk wanda yake Kannywood, sai dai in sabo ne kai ko sabo ne kai, ka san waye Sani Kandi. Sani Kandi sound man ne kuma producer ne, kuma Sani Kandi mutum ne mai jajircewa. Sani Kandi ya kira ni a waya, "Bana na ga bidiyon ka, wannan bidiyon naka, a wallahi wannan baiwar Allah ana mata." Saboda yanzu haka maganar da nake ma, da Aisha Humaira da Hadiza Gabon sun yi magana a tsakaninsu cewa ya za a yi su taimaki wannan baiwar Allah. Kuma yanzu haka abin da ban tambaye Sani Kandi ba shine, shin already sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta? Saboda Aisha Humaira, Hadiza Gabon, wayannan mutane kowa riga da ya san in dai suka ce za su taimake ta, to taimakonta za su yi sosai, za ta yi fita da fitarta. So ban sani ba ko sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta. Idan ba su taimake ta ba, ina kira ga Aisha Humaira, matar Rarara, da kuma Hadiza Gabon, kamar yadda Sani Kandi ya ce min kun yi magana tsakaninku akan za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake ta. Dan Allah dan Annabi ku taimaki wannan baiwar Allah. Duk da ma dai domin Allah kuka yi, amma tunda aka gaya min ni wannan yanzu fitowa da ne na faɗa social media ba riya bace, kuma ba ku kuka sani na fito ne magana ba. Ni ne na ji daɗin wannan wayar da muka yi da Sani Kandi, abin ya burge ni, na ce to ni ma zan fito ne bidiyo. So Allah ya saka muku da alkhairi, Aisha Humaira da Hadiza Gabon. Kuma duk wanda yake da niyyar taimakawa Hajiya Ladidi Fage, ƙofa a buɗe take. Lambarta ni zan baka lambarta idan na tabbatar da cewa taimaka mata za ka yi. Sannan kuma jama'a, yana da kyau ku sani fa, saboda wasu mutane suna cewa wai me yasa 'yan Kannywood yawanci idan suka zo wannan mataki sai an taimaka musu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba haka ba ne wallahi. 'Yan Kannywood da yawa waɗanda suka tsallake, waɗanda suka tsira, waɗanda suka canza rayuwarsu, suka yi arziki. Amma mun zo wata duniya ce wacce idan mutum ya yi abu mai kyau ba a damuwa da shi, sai mutum ya yi abin da ba shi da kyau. Ma'ana wannan halin da wasu daga cikin 'yan Kannywood suke shiga ciki na taimako na rashin lafiya, a yi kaza, a yi kaza, shine yake zama muku abun magana. Amma abubuwan alkhairi da suke cin karo, kuke cin karo da shi ne 'yan Kannywood, wannan ba kwa damuwa da shi. To haka duniyar take. So saboda haka jama'a, wallahi sai mun tsarkake zuciyarmu. Kuma a Hajiya Ladidi Fage, wannan bidiyo, dan Allah dan Annabi ki adjusting na wasu abubuwan. Mun san cewa lalle babu ma tana jawo wannan, kuma kina da larura, ba lafiya ce da ke ba. Dan Allah ki natsu. Idan kika yi concentrating, kika natsu, wallahi akwai da yawa mutane da suke so su taimaka miki. So da wannan nake sake yi wa Hadiza Gabon godiya da ke da ita Aisha Humaira. Allah ya saka muku da alkhairi.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, anan muka karkare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda Aminu J Town ya yi kace-kace da Anam da Amar, bayan da dai Anam ta fito take magana akan cewar ita gaskiya ba za ta iya ɗora ɗanta ko ɗiyarta a masana'antar TikTok ba. To a yanzu dai rikici ya ɓarke bayan da har ta kai ta kawo Aminu J Town ya fito yana wasu irin munanan kalamai a tattare da su. Sannan kun ga yadda tsohuwar masana'antar Kannywood, ko kuma dai mu ce tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood, wato Ladidi Fage, ta fara haukacewa, ko kuma dai alamu aka ga wani faifan bidiyo inda har ta kai ta kawo Umar Bana ya fito yana magana akan cewar ya kamata Ali Nuhu, Dauda Kahutu Rarara da dai sauransu su fito su taimaka wannan baiwar Allah, domin kuwa fa a yanzu babu hankali a tattare da ita. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.